هو الله الذي لا إله إلا هو.
Bismillahirrahmanirrahim. Abubuwa 10 marasa amfani. Ibnu Qayyim al-Jawziyya rahimahullah yana cewa akwai abubuwa guda 10 marasa amfani. Wa'innan su ne kamar haka. Na farko, ilimin da ba a aiki da shi. Na biyu, aikin da ba a kyautata masa niyya ba ko wanda ba a yi shi bisa koyarwar magabata ba kan shari'a ba. Na uku, dukiyar da aka tara ta kuma ma'abocinta bai ci moriyarta a rayuwar shi ta duniya ba, kuma bai yi abin da za ta amfane shi a lahirarsa ba. Na huɗu, zuciyar da ba ta son Allah, ba ta kwaɗayin haɗuwa da shi, kuma ba ta himmatuwa wajen neman kusanci da shi. Na biyar, jikin da ba a yi wa Allah ɗa'a da shi, kuma ba a yi wa addinin Allah hidima da shi. Na shida, son Allah ba tare da bin umarni da kiyaye shi ba, ba a kuma neman soyayyarsa. Na bakwai, lokacin da ba a yi amfani da shi ba don neman gafarar zunubai ko tara ayyukan ladaddaki ba. Na takwas, zuciyar da take tunanin abubuwa marasa amfani. Na tara, hidimtarwa wa'inda ba za a samu kusancin Allah a dalilin shi ba, kuma ba za a amfani a cikin rayuwar duniya ba. Na goma, jin tsoron wani mai iko bayan kuma Allah shine mafi iko a kan shi wanda ake jin tsoron. To Allah ya ba mu ikon bin dokokin Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Ka kumanta ku danna subscribe.